Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da ƙara kasancewa da mu a daidai wannan lokaci an ta mai albarka, wato Mikiya 24. A yau ma cikin wannan bidiyon namu na yau mun kawo muku jerin mawaƙan Hausa, ko in ce mawaƙan masana'antar Kannywood, wato mawaƙan soyayya wanda suka fi kuɗi da arziki a wannan shekarar da muke ciki ta 2024. Sai ku biyo mu tun da farkon wannan bidiyon har ƙarshe domin ganin waɗannan jarumai ɗaya bayan ɗaya. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, kar ka manta, idan ne farkon zuwan kwantar ta mai albarka, wato Mikiya 24, ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sai da kai za mu ɗora sabon bidiyo. Sannan kar ka manta ka taɓa like akan wannan bidiyon namu. Mun gode. Mawaƙa a cikin masana'antar Kano, musamman mawaƙan soyayya, mawaƙa ne da suke samun matuƙar kuɗaɗe da kuma ɗaukaka cikin ƙanƙanin lokaci. Kasantuwar cewa gayyatarsu da ake gidajen bukukuwa da kuma gidajen gala da suke zuwa, kasantuwar cewa yadda waƙoƙin suke ba da gudunmawa wajen ɗorewar soyayya tsakanin saurayi da budurwa. To inda wannan bidiyon mun zaƙulo muku wasu zafafan mawaƙa guda biyar wanda suka fi kowa kuɗi a cikin masana'antar ta Kannywood, inda sai ku biyo mutum da farkon wannan bidiyon har ƙarshe domin ganin su ɗaya bayan ɗaya. Jarumi na farko za mu fara da shi shine wato Auta MG Boy. Auta MG Boy dai fitaccen mawaƙi ne a masana'antar Kannywood wanda ya fara suna tsakanin shekara ta 2020 zuwa wannan shekarar da muke ciki ta 2024. Inda Auta MG Boy tabbas ya shahara ƙwarai da gaske wajen waƙoƙin soyayya masu ratsa zukata, ko kuma in ce masu ratsa zuciyar masoya. Inda ya yi waƙoƙi da dama wanda sun yi suna kamar irin Soyayya Ce Ta Haɗa Mu, Baba A Yi Min Aure, Na Shiga So da dai sauran waƙoƙi da wato Auta MG Boy ɗin ya yi a cikin masana'antar ta Kannywood. Inda Auta MG Boy a halin yanzu magana da ake yana ɗaya daga cikin mawaƙan Hausa, ko in ce mawaƙan masana'antar Kannywood, wato mawaƙan soyayya wanda suka fi suna da ɗaukaka, musamman ganin cewa da ɗaukakarsa take ƙara ƙaruwa, musamman a ƙasashe irin na Afirka, ko kuma in ce ƙasashe na yammacin Afirka irin su Najeriya, Nijar, Kamaru, Chadi da dai sauransu. Inda Auta MG Boy yana matuƙar samun kuɗaɗe, musamman ta gayyatarsa da ake gidajen bukukuwa da kuma tallace-tallace da yake karɓa da kuma gidajen gala da suke zuwa da kuma tafiye-tafiye da suke domin gudana, ko in ce gabatar da wasa a sauran ƙasashe kamar irin su Nijar, kamar Chad, Cote d'Ivoire da dai sauransu, inda yana matuƙar samun kuɗaɗe ta wannan fanni. To bincike da ya tabbatar mana cewa adadin dukiyar Auta MG Boy a wannan shekarar da muke ciki ta 2024 ya kai kimanin dalar Amurka 55,000. Da tabbas wannan kuɗi ne matuƙan nauyi a kuɗin mu na Najeriya idan aka juya shi. Inda kuma ana yawan ganin yadda mawaƙin yake wanka, yake saka suturu na alfarma, inda wannan da kuma riƙe wayoyi na alfarma da kuma motoci, inda wannan shine yake nuna cewa tabbas ya tara kuɗi kuma da kuɗaɗe a hannunsa. Sai jarumi na biyu, wato shine Hamisu Breaker. Hamisu Breaker dai shi ma fitaccen mawaƙi ne a masana'antar ta Kannywood, wanda cikakken sunansa shine Hamis Sa'id Yusuf, wanda aka haife shi a unguwar Ɗorayi da take jihar Kano a ƙaramar hukumar Gwale. Inda asalinsa da wato tela ne wanda yake ɗinki, inda daga bisani kuma ya fara harkokinsa na waƙe-waƙe cikin ƙanƙanin lokaci. Shi ma Allah mai ɗaukaka tsakanin shekara ta 2019 zuwa 2020 zuwa wannan shekarar da muke ciki ta 2024, inda kuma waƙa da ta bada gudunmawa wajen ɗaukakarsa ita ce wato waƙarsa mai suna Jaruma, inda ya yi wannan waƙa ne a shekara ta 2019 a lokacin farkon zuwan wato cutar corona da aka fi sani da COVID-19, ko kuma cutar mashako, wato mai sarƙewar numfashi. Inda amma bai yi suna ba, ko in ce bai ɗaukaka ba, sai a tsakiyar shekara ta 2020 a daidai lokacin da ake lockdown, inda wannan waƙar tashi ƙwarai da gaske ta yi tashi a wato shafin YouTube. Kuma halin yanzu wannan waƙa ta Jaruma tana ɗaya daga cikin waƙoƙi da aka fi kalla a manhajar wato YouTube, ko in ce a intanet ma baki ɗaya a cikin waƙoƙin Hausa, inda tana da makallata sama da mutum miliyan 11 da wani abu a cikin shekara 3 ko 4. To Hamisu Breaker shi ma yana daga cikin mawaƙa da ake ji da su wanda suka tara kuɗi, domin ko ambassador ne na kamfanin Indomie, sannan ambassador ne na kamfanonuwa da dama, sannan ya kasance yana karɓar tallace-tallace kamar tallukan Indomie ɗin da aka gan shi yana yi, tallan Maggi da dai sauransu. Kuma ya kasance ana gayyatarsa gidajen bukukuwa, suna, ɗaurin aure, inda kuɗi ake biyansa domin ya gabatar da wasa. To dai bincike ya tabbatar mana cewa shi ma adadin dukiyar Hamisu Breaker wannan shekarar da muke ciki ta 2024 ta kai kimanin dalar Amurka 120,000. Da tabbas wannan kuɗi mai matuƙar nauyi, kuma shine ya samu damar zuwa na huɗu a cikin jaruman da muka kawo muku guda biyar da suka fi kuɗi da arziki a cikin masana'antar ta Kannywood.
Sai jarumi na uku, wato Nura M Inuwa. Nura M Inuwa dai shi ma fitaccen mawaƙi ne a masana'antar Kannywood wanda ya shafa shekaru kusan 15 ko 16 yana tashi a cikin masana'antar ta Kannywood, inda ya waƙoƙi da dama kamar irin su Rai Dai da kuma Da Ransu Za a Yi Komai, Garƙamuwan Dan Ƙarfe, Afra da dai sauran waƙoƙi da Nura M Inuwa ya. Inda ya saki album da suka yi tashi ƙwarai gaske kamar irin su Ni da Ku, Lokaci, a Humaira da dai sauran album da wato Nura M Inuwa ya saki. Inda halin yanzu Nura yana daga cikin mawaƙan da ake ji da su wajen kuɗi da iya waƙoƙi da kuma tarin masoya a cikin mawaƙan Hausa da ake da su a cikin masana'antar ta Kannywood. Inda kuma yana daga cikin mawaƙa masu basira wanda har nazarin waƙoƙinsa ake yi a ɓangaren sashen Hausa na wato manyan jami'o'in ƙasar nan, saboda ma'anoni da kuma abubuwa da ya zuba a cikin waƙoƙinsa da suka shafi wato harshen Hausa. To shi ma dai Nura M Inuwa ya kasance yana karɓar tallace-tallace, kuma ana ganin yadda yake zuwa gidajen bukukuwa, dinner, birthday da dai sauransu. Inda yana matuƙar samun kuɗi ta wannan fannin. To dai bincike ya tabbatar mana cewa shi ma dukiyarsa a wannan shekarar da muke ciki ta 2024 ta kai kimanin dalar Amurka 180,000. Inda tabbas wannan kuɗi ne matuƙar nauyi da aka juya su a kuɗin Najeriya, kuma wannan shine ba shi dama zuwa na uku a cikin jerin mawaƙan da muke da su guda biyar. Sai jarumi na biyu, wato shine Umar M Sharif, ko in ce na huɗu, inda Umar M Sharif ya kasance fitaccen mawaƙin Hausa ne, mawaƙin soyayya kuma mawaƙin soyayya mafi ƙarko da daɗewa a cikin masana'antar ta Kannywood, inda shi ma yanzu za a iya cewa ya kai shekara wajen 15 ko 14 yana tashi a cikin masana'antar ta Kannywood, inda ya waƙoƙi kamar irin su Riƙe, a Ɗawisun Mubi da kuma Kyakkyawar Fuska da dai sauran waƙoƙi da suka yi da ya tashe sun da a yanzu ma akwai ƙasa take tashe mai suna So Sanadi, inda wani waƙa a halin yanzu tana nan ta hargitsa, ko in ce ta tashi hankalin wato social media, ko in ce kafafen sada zumunta na yanar gizo. Inda tabbas shi ma wato Umar M Sharif daga cikin mawaƙan da ake ji da su wajen iya waƙoƙin soyayya, inda har cewa ake yi ma duk wasu kalaman soyayya na Hausa Umar M Sharif ya ƙarar da su cikin waƙoƙinsa. To ba ta ɓata lokaci ba, shi ma da dai dukiyar wato Umar M Sharif a wannan shekarar da muke ciki ta 2024 ta kai kimanin dalar Amurka 300,000, inda tabbas wannan kuɗi ne mai matuƙan nauyi idan aka juya su a kuɗin mu na Najeriya. Sai mawaƙi na ɗaya, wato wanda ya fi kowa kuɗi a mawaƙan soyayya, shine wato Lilin Baba. Lilin Baba ya kasance cikakken sunansa shine Sha'aibu, inda ya kasance ɗaya daga cikin mawaƙan Hausa, mawaƙan soyayya, kuma mawaƙin rap, mawaƙin afropop, kuma mawaƙin R&B. Inda ya kasance mawaƙin Hausa ne kuma mawaƙi ne na ɓangaren wato hip hop, ko in ce gambar zamani, inda yana yin waƙoƙi cikin salo daban-daban kamar irin su R&B, afropop, rap da dai sauransu. To Lilin Baba dai shi ma ya shahara ƙwarai da gaske wajen waƙoƙin da yake yi, musamman a lokacin da ya fara waƙoƙi tare da wato matar da ya aura masana'antar ta Kannywood, wato Ummi Rahab, a cikin shirinsa mai suna Hope, inda wannan lokaci ya ƙara samun ɗaukaka ta sanadiyar waƙoƙi da ya yi. To shi ma dai bincike ya tabbatar da man cewa adadin dukiyarsa a wannan shekarar da muke ciki ta 2024 ya kai kimanin dalar Amurka 360,000, inda wannan shine ba shi damar zamowa na ɗaya a wanda ya fi kowa kuɗi a mawaƙan soyayya da suke cikin masana'antar ta Kannywood. To ina fatan kun ji daɗin wannan bidiyo, sai ku bayyana mana waye gwaninku ko waye fi burge ku a comment section. Mun gode sosai da sosai, kar ku manta subscribe da kuma liking, sai ma da ku wani bidiyon namu na gaba. Bisalam.